Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Mr. Bello, kashi na 36. Zabure-zabure take yi, idanuwanta suna rintse, tana faɗin, "Ka bari, bana so." Ci gaba da karatu ya mata yana riƙe ta sosai ganin tana neman ƙwace kanta. Cikin ƙaraji take ihu tana faɗin, "Ba ma so." Tana faɗi da ƙarfi kafin lokaci guda kuma ta wujera ta shawa, sai kuma jikinta ya saki. Hannayenta ya saki yana sakin ajiyar zuciya lokaci da yana goge mata gumin da ya zazzafo mata a fuska. Cikin abin da bai fi sakan 15 ba ta fara buɗe idanuwanta. Dishi-dishi ya ta ware sa kan fuskar Bello wanda ke zaune yana kallon ta. Ƙuri sai mai da ido tana kallon sa, shi kuma sai ya sake dafa goshinta yana faɗin, "Sannu, kan ya daina?" Da mamaki da ke bin shi da kallo kafin ta miƙe da sauri tana ƙara kallon sa. Ganin shi kan gado cike da mamaki tana yin ta ce, "Ya aka ka tashi?" Ta faɗa bakinta da muryar tana rawa. Murmushi kaɗai ya sakar mata kafin ya sauko daga kan gadon. Ya tsaya a kan kafafuwansa a lokaci ɗaya yana sanya hannu cikin aljihun wandonsa. Ƙurama Anisa ido yana mata wani kallo mai cike da farin ciki da ƙauna. Cike da mamaki da wani alajabi Anisa ke bin shi da kallo. Lokaci ɗaya tana ƙara ware idanuwanta a kan shi. Cikin fita hayyaci take nuna shi tana faɗin, "Ka warke?" Ta faɗa tana ƙara murza idanuwanta. ‘Yar dariya ya saka mata kafin ya ce, "Ƙwarai, my happiness, na warke da ikon Allah kuma da ƙudurarsa," ya faɗa yana ware mata hannuwansa. Cikin sauri da zabura Anisa ta dugo daga kan gadon ta faɗa jikin shi, ta ɗane shi. Shi ma riƙe ta yayi da kyau ya ƙara gangame ta yana faɗin, "Ke ‘yar baiwa ce Ani, duk sanda wani abu zai faru da ke sai Allah ya kawo mana mafita. Dalilin ki na fara motsa hannayena, dalilin ki na fara magana, yau gashi dalilin karki shiga wani hali na ganni tsaye bisa ƙafafuwana. Na gode da shigowa rayuwata, ke ɗin alkhairi ce a gare ni matata, ina son ki sosai." Yake faɗa cikin wani yanayi mai cike da muradi mai girma. Anisa ce ta dago tana kallon shi, lokaci da ya hawaye yana zubo mata. Cikin farin ciki da annashuwa ta shiga furta, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ne abun godiya," ta faɗa tana dariya da kuka lokaci ɗaya. Hannunsa ya sa yana share mata hawaye. Ita kuma sai shafa fuskar shi take ganin abin da ke yi kamar a mafarki. Domin kuwa bata zata haka abin zai zo cikin sauƙi ba. Yau ga Mr. Bello da kafafuwansa, ko ta ce Love ɗinta a tsaye da kafafuwansa. Lokaci ɗaya kuma suka kura junansu ido, sai kuma sai ya kyalkyale dariyar farin ciki. Ɗaga ta sama Bello yana zagaye ɗakin da ita. Ƙanƙame shi tana dariya mai cike da annuri kafin ya sauke ta ƙasa. Baya ta ja tana ƙara kallon sa, farin ciki ya ki barin ranta. Cikin zumuɗi ta nufi wayarta da ke kan gado za ta ɗauka. Yar za ta ɗauka cikin sanyin murya ya ce, "Ba yanzu ba. Ƙyale su, surprise za mu ba su. Ni yanzu burina na gama sa matata farin ciki tukunna." Baki ta riƙe bata kula shi ba. Ya isa kusa da ita ya rungume ta lokaci ɗaya yana saka wayarta cikin aljihun wandonsa. Lafewa ta jikinsa, ba wanda ke magana sai saukar numfashin juna. Cike da farin ciki. Lokaci ɗaya zuciyarsu na bugawa ta ƙaunar junansu. Boyna yana tare da ita, kicin ma tare suka shiga, dankali suke ferewa. Shi ya fasa mata kwai, ta kuma ta soya dankalin. A kicin ɗin suka karya, suka wanke komai suka maida shi, sannan suka koma ciki suka yi wanka. Ranar da rabi aiki rabi shiriri ta soyayya. Kwara ta fito cikin abayarta ta shirya don wasu kayan Anti Rahila ta ɗiba ta kai mata ɗinki. Ko da ya fito ita ta taimaka mishi ya saka farin yadi shara-shara wacce ana ganin bes ɗin jikin shi. Bai saka hula ba illa ta je kan shi da Anisa ta mai tana kallon shi. Lokaci ɗaya ta saka mai murmushi tana faɗin, "Me ke damun ka na ka canja?" Hannuwansa ya maida cin aljihu yana faɗin, "Babu. Amma ke ce kika maida na haka," ya faɗa yana karkace kai. Waro ido ne yana faɗin, "Ni kuma da neme?"
Na faɗa cike da shagwaɓa. Fuska ɗan ya mutsa kafin ya juya na faɗin, ki bar min wannan shagwaɓa Allah. In ba haka ba na canza zuciyata yanzun nan. Idan aka yi sa na da daidai ina dariya ƙasa ƙasa. Bin bayan shi ne lokaci da yana riƙe da hannunsa. Shi kuwa yana bi na da idanuwansa ganin yadda na kyau cikin rolin ɗin da na yi da jan mayafi. Duk da ban yi kwalliya ba, amma fuska ta ta kyau. Muna riƙe da hannun juna muka nufa falo. Modibo na zaune a saman kafet yana karyawa muka fito lokaci ɗaya muna ƙamshin turare. Ɗagowaye yana kallon mu. Daidai ya tura kwai cikin bakin shi, ganin Bello tsaye kan kafafuwansa ne ya sa ya dawo da shi waje yana zaro ido har da ƙwarewa. Dariya Anisa ta saka, shi kuma Bello ya murmusa. Modibo ne ya fike yana faɗin, wai gaske nake gani Bakwala ne ke tsaye a gabana ko kuma mafarki nake? Ya faɗa yana murza idanuwansa. Kusa da shi Bello ya sai dafa kafaɗinsa yana faɗin, hauna goya ka sai ka tabbatar. Ya faɗa yana dariya ƙasa-ƙasa. Ai kawai Modibo sai ya daidaici gaba sai sujjada yana mika godiya ga Allah. Kafin ya dago yana faɗin, masha Allah, Allah mun gode maka. Lokaci da yana hawaye. Bello ne ya saka ne ya dago shi ya rungume. Shi ma ya rungume shi suna sakawa juna murmushi. Anisa na gefe tana kallon su cike da farin ciki. Abincin da Modibo bai gama ci ba kenan saboda murna. Shi ma yana rawar jiki zai kira Mukutar, Bello ya hana shi. Ya ce ya bari gobe za su tafi gabaki ɗaya. Sai dai su gan su kwatsan da abun mamaki. Suna zaune suna hira sai ga Rayana ita ma haka ta ware ido tana kallon Bello. Ta kasa yarda cewa shi take gani. Murna kuwa ba a magana, farin ciki ya cika zukatansu. Salu mai gadi sai ya ganin Bello ya tsaya a gaban sa, shi ma haka ya kankame da mamaki. Yana ta zubawa Allah kirari sai ga ranar Bello ya tsaya akan kafafuwansa. Ya sallah, ya daɗe yana ma Allah godiya tare da yi mai kirari. Da ya nufe shi da ƙara takawa a doron ƙasa da ƙafafuwansa. Sai ga shi rana akan dami muka yi dina cike da farin ciki ni da Bello da Modibo da Rayhana. Bayan mun gama Modibo ya tafi ya kai Rayhana gida, mu kuma muka koma ɗaki. Muka yi sallah. Ba wanda muka kira, mun yi shiru da bakinmu. Tunda goben Allah ya yarda za mu tafi Abuja. Muna yi da sallar isha'i kenan na miƙe ina ƙoƙarin cire hijabi na. Daga zaune kan sallah ya miƙe yana faɗin, za mu yi sallah fa. Da mamaki na kalle shi ina faɗin, sallah kuma? Kai ya gida mun kafin ya ce, yi sallar godiya ga Allah da ya bani lafiya. Ko kuwa ba za mu yi sallah mu gode wa Allah ba ne? Ya ƙarasa faɗa yana kallo na. Ni da jikina a sanye na ce haka ne. Ashe fa ba mu sallar godiya ga Allah ba. Bai ma kula ni ba ya tashi ya tada sallah sai da muka yi raka'a shida. Nan ya juya yana kwararuwa doyi, ni kuma ina amsawa da amin. Sai da muka yi danne ya ce to gimbiya bari mu shiga wanka ko? Hararar shi ne na ce haka dai shiga kai, ni zan yi daga baya. Dariya kawai ya shige banɗaki ba tare da ya ce mun komai ba. Ina zaune na ji wayata tana ringin, ɗauka ne na ga Izzibiya ce. Gaisawa muka yi, na tambaye ta karatu, ta ce alhamdulillahi. Mun taɓa hira sama-sama. Na ga fitowar shi. Raba ido na hauyi ganin ya fito daga banɗaki kamar wata munafuka. Bai kalle ni ba ya ci gaba da shirya ya ce oya gimbiya a shiga yi wanka mana. Turo baki ne ban yi mai magana ba ya ce ko sai na zo na taimaka miki. Ai da sauri na tashi na tafi ina kunkuni na shige banɗaki. Murmushi ya kawai yana Anisa drama kenan. Har yanzu baki girma ba. Ko da na fito na tarar da shi baya cikin ɗakin nan na fara shiryawa. Ban daga ina shirya ba ya shigo ɗakin riƙe da madara a hannunsa. Da na iya barin gaban wardrobe ɗin na koma ban ɗaki na saka rigar bacci. Sai kuma na rasa yadda zan yi in fito a haka. Wai ni kunya nake ji yau. Ban gama mamaki ba na ji kawai ya buɗe ƙofar banɗakin ya shigo. Nan na tsaya ina wuki-wuki da ido.
Murmushi ya saki yana kallo na cikin karyewa murya ce, "Ani, so kike Allah ya fushi da ke?" Girgiza kai na yi kaina a ƙasa. Ƙarasowa ya yi ya riƙo hannuna yana faɗin, "Tun da muke da ke kullum ina zaune, yau ba kya so kiga farin ciki na? Kika sani ma ko tashin nawa na iya yau ne, gobe zan iya komawa inda nake." Da sauri na rufe mashi baki ina kallon sa na ce, "A'a, insha Allah ka warke kina har abada. Zuciyata ba za ta ƙara juna ganin ka a cikin wani hali ba." Murmushi ya saki yana faɗin, "Na yadda da ke matata. Allah ya miki albarka, mu je mu kwanta." Haka na furta komai a cikin zuciyata na je muka kwanta. Da safe shi ya haɗa mana breakfast. Tea ne da soyayyen biredi, shi kuma ya shirya mana kaya tunda ina kwance bana jin daɗi. Ko da asuba sai na sha paracetamol na koma na kwanta. 8 na tashi. Shi ya taimaka min da komai da komai, ina ta turo baki. Ina zuba mai shagwaba. Na so mu fasa tafiya Abuja saboda bana jin daɗin jikina, amma sai na ga shi yana ta zumuɗi. Sai ban nuna ba. Na shirya cikin riga da siket na wata atamfa mai kalar ja. Na saka mayafi na ja da takalmi sai jakata. Bai maka ba, amma kallon farko za ka yi min ka fahimci ina cikin ka fahimci bana jin daɗin jikina. Shi ma sanye yake da wata shadda fara gizina a ɗinkin zamani, riga da wando, har da hula zanna bukar mai kala sararin samaniya. Kalar aikin jikin ya yi kyau sosai kamar wani balarabe. Shi ya fitar min da karamar jakata inda ya sakar ma inda ya sa mana kayan mu ni da shi. Maduba ma an ɗau wanka sai tashin kamshi yake. Ƙulla gidan mu kai kafin mu fada mota. Maduba yake jan mota, mu muna gidan baya. Ba mu wuce ba sai da muka biya gidan su Uncle Aminu. Ami sai da ta rungume Bello domin murna da farin ciki. Rayana ta so bin mama, rashin lafiya Ami ya hana ta, tunda ba wanda za ta bari tare da ita. Ba mu jima ba muka yi musu sallama muka ɗau hanyar Abuja. Ina kallon Madubo, shi kanshi bai ji daɗin rashin zuwan Raihana ba. Ni ko zazzaɓi ne ya sake rufe ni, na lafiyar jikin mijina ina mai da numfashi sama-sama. Shi kuwa ƙara rungume ni yana jin kamar ya maida ni ciki saboda so da ƙauna. Ƙarfe 11:30 na safe Maduba ya zuba wana ƙofar tangame gate ɗin gidan ya Mukutar. Security suka buɗe mana gate bayan sun tabbatar da mu ne. Ban san mun yi so ba sai da na ji Bello na shafa fuskata, na farka ina matsa ido. To mai bacci, mun iso. Lumne da ido kafin na riko hannun shi. Maduba ya fito daga ɓangaren direba ya buɗe mana ƙofar baya. Shi ya fara fitowa sai ni wadda muke riƙe da hannun juna. Malam Inuwa da sauran securities ɗin gidan gabaki ɗaya suka zuba mana ido. Barin ma Bello da suke kallon sa cikin mamaki. Ganin sa tsaye kan kafafuwan shi. Da an gani Malam Inuwa ya karaso, bakin sa har kunne yana faɗin, "Yalla bai, kai nake gani tsaye a gabana?" Kai ya gira mai kafin ya ce, "Ni ne Malam Inuwa, Allah ya bani lafiya." Ya faɗa yana sakan mai murmushi. Zubewa ya gaban shi yana mai nuna farin cikin sa cike da murna. Haka ma securities ɗin gabaki ɗaya suka sara mai alamun barka da arziki. Gajiya ne da tsayuwa ya ji na fara zamewa a jikin sai sa ya kalle ni yana faɗin, "Kin gaji ko? Sannu, mu shiga ciki sai ki kwanta." Gyara kai ne yana faɗin, "Zazzaɓi nake ji." Rungume ne yana faɗin, "Ayya, ya haƙuri. Duk ni ne na ja ko?" Ban yi magana ba illa ƙara lafiya da ne a jikinsa. Maduba kuwa tuni ya shige ya bar mu. A falon farko muka ci karo da Alheri, ita ma cikin mamaki ta zube tana gaishe mu. Shi ne kaɗai ya amsa, ni ko ba na iya magana. Binta kawai ne da ido har muka wuce zuwa falon Anti Rahila. Tana bin mu da kallon mamaki. Dan muka tarar da Jummai tana gyara falon, tana ganin mu ta zube ita ma tana gaishe mu. Lokaci ɗaya tana mamakin ganin Bello yana tsaye da kafafuwansa. Kamar ba shi ne aka fita da shi akan keken guragu ba. Maduba ɓangaren da dai iske su ya Mukuta da Anti Rahila sakamakon jiya ya dawo daga Indiya. Yana gida bai fita ba. Ganin sa kawai suka yi kusan ya Mukuta da kalle shi sanda yake zama kan kujera. Cikin mamaki yake faɗin, "Ikon Allah.
Modibo, Allah ya sa je lafiya, ya faɗa yana kallon sa. Murmushi ya saki kafin ya ce, lafiya lau. Ji idanuwan Dada, to sha kurumin ki, tare muke da Baffala da kanshi. A rarrata Dada ce kafin ta ce, ka ji da shi dai. Ni dai na ce ba na yi da kai, Bello dai shi ne mai gidana. A yi gaba. Dariya ya saki yana faɗin, Allah ya raka taki gona Dada. Ai ni ko a kafa aka ɗaura min ke sai na kwance. Da kowa ya mukuta da takamma yana faɗin, ƙaniyarka. Dada ce zaka ce mu haka? Dariya ya ƙarasa kafin ya yi magana Bello da Anisa suka sawo kansu falon. Bakin su ɗauke da sallama. Gabaki ɗaya Dada da Anti Rahila da Mukutar suka zuba mu ƙofa ido. Kusan daskarewa suka ganin Bello ya shigo shi da Anisa. Dukawa ya cire takalminsa da ke kafa, sai ta ma Anisa ya taimaka mata. Ta cire nata, suka ɗaguwa tare suna kallon juna. Kafin su danje hannun juna suna bin fuskokin siya Mukutar da kallo. Waɗanda gabaki ɗaya suka miƙe suka kame waje ɗaya. Kowa na salati da hailala a cikin zuciyarsa. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.